Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin nan mai suna Labarun Ƙirƙira, wadda YouTube channel na One Arewa ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Ashe Kai Ne Mijina, wadda Hauwa M. Jabo ta wallafa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda Naziya ke cewa, na kasa daurewa na ce, Nihal, dan Allah me yasa tunda na zo suke min dariya ne? Ita ma sai ta yi dariya ta ce, saboda kin saka sababbin kaya baki musu iron ba. Kin san fa yanzu an waye an ci gaba, ba yanda za a yi ka saka sababbin kaya baka musu iron ba. Ana ganin ka za a gane. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ana ganin ka za a gane kuma sai a yi maka dariya. Shi yasa kika ga suna miki dariya. Amma kada ki damu, gobe idan za ki zo sai ki yi ƙoƙari ki yi iron ɗin uniform ɗinki kamin ki zo. A raina na ce da yake su 'yan birni 'yan iska ne, ba dole su ma mara iron dariya ba. A fili kuma na yi murmushi, na kalli kayana na tabbatar da cewa da gani an san sababbi ne. Sai na fuske na basar da maganar. Muna nan har yara suka dawo break. Malami ya shigo aka gaida shi. A nan yake tambaya ta ni baƙuwa ce? Na ce eh. Sauran 'yan class sai dariya suke min. A raina na ce wato rainin wayon har da malamai ake yin sa. Tun lokacin na yi marking ɗin SS Master, har da shi a yi wa students rainin wayo. Haka dai har aka tashi makaranta, zuciyata cike da ƙunci da tsanar birni da mutanen birni. Bayan an tashi ma sai da na ga tasko, saboda kowa an zo an ɗauke shi, wasu kuma school bus take kai su. Ni kuma ban san ko ina ba bare in je, kuma ban san kowa ba. Haka na zauna jikin gate har 3:30, amma yaya ya zo ya ɗauke ni. Sannan yaya ya zo ya ɗauke ni. Sister, ya karatun dai? Ya na ga fuskar ki ba annuri, ko school ɗin bata miki ba? Na turo baki. Wallahi yaya ba school ɗin bace, students ɗin ne ba su da kirki. Haka fa duk inda na wuce suna min dariya, wai ban yi iron ba. Shi ma ya kalle ni ya kwashe da dariya. Au, har da kai yaya? To ke sister ai dole a miki dariya. Kin saka kaya haka kamar wata Zainab Khalifa, ba tsari ba komai. Ban san lokacin da na ƙyalƙyale da dariya ba. Wallahi yaya ka raina Zainab Khalifa. Kuma ita ganin kanta take wayayyiya tunda ta zauna ƙasar waje. Har ma yanda take jin da yaruka kala-kala. Ki bar ta, shirmen banza take yi, ni haushi take bani. Kin san yanzu wani abokina take so. Na ƙyalƙyale da dariya. Wallahi yaya duk sai na gaya wa Gwaggo sharrin da kake yi wa 'yarta. Ya harare ni. Ke fa matsalar ki kenan, yanzu sai ki je ki faɗa. Sosai kuwa sai in faɗa mata kana tsinar mata 'ya. To ai abokiyar wasan mu ce. Gwaggo ba abin da za ta yi. Hehehe, kullum da haka kake fakewa kana zagar mata 'ya. Da hirar Zainab Khalifa, wato Princess Z, muka iso gida. Ina abinci na, yunwa nake ji. Yaya yayi salati. Sorry sister, wallahi sam na manta ban baki kuɗin break ba. Me kika ci? Na yi murmushi. Ban ci komai ba. Hasali ma wata ce wai Sister Kadi ta min tayi cewa sai na ce mata azumi nake yi. Yaya ya zagayo ya dafa kaina. Ki yi haƙuri sister, Allah na manta ne sam. La yaya ba komai. Ba komai fa, ai na san mantawa ka yi. Idan ba mantuwa ba, ai ba yanda za ka bar ni da yunwa. Yauwa ki ci abinci ki huta, anjima za mu je day to day shopping. Idan kin kammala ki kira ni a waya sai mu je ko? Ina ƙoƙarin ɗura lomar a bakina, na ce mishi to yaya, ya wuce.
Na ci gaba da cin abinci na, ina baiwa innata labarin rashin kirkin 'yan makarantarmu da kuma ƙawar da na yi Siskadi, da kuma tsinar da yaya ya riƙa yi wa Zainab Khalifa a mota. Inna ita ma dariya ta min, ai sai na haɗa yayanki aure da Zainab Khalifa, mu ga ƙarshen tsiya. Na ƙyalƙyale da dariya. Wallahi ke ma kin san inna zaki sa kawai ya ƙara tsanarta ne, amma haushinta yake ji. Allah sarki Zainab, ni fa bana ganin abin da yayi yake cewa tana da shi. Kawai tana da ɗan rawan kai ne. Inna ta ce ni dai ba ruwana. Na yi murmushi. Muna cin abinci muna hira har na kammala. Inna, bari in je in ɗan yi bacci. Inna, ki tayar da ni idan 4:30 yayi please. To, Allah ya kai mu. Kamun 5 da gani har yaya mun gama shiryawa. Har mun shiga mota muka ɗauki hanya sai Day to Day. Gurin ya haɗu sosai, supermarket ne haɗe da restaurant da kuma park a gurin. Ni dai kam fuskewa na yi kada a gane sabon shiga ce ni. Amma lallai gurin ya burge ni matuƙa. Na sha magani ga shigar da na yi, na san ƙaryar 'yan birni. Su nuna min dressing ai ba zai yiwu ba. Ina tsotsan minti a hankali irin nima 'yar birnin nan. Dan na kula birni 'yan rainin wayo ne, sai su nemi su min dariya. Wannan karon kuwa na shirya cin ubansu. Wannan karon kuwa na shirya cin ubansu. Ni Jabu a raina na ce, ka ji Naziya da zuwa birni sai zancen cin uba. Mun shiga Day to Day mun yi shopping, kayan makeup da turaruka kala-kala da su chocolate, ba abin da bai siya min ba. Muna fitowa cikin ikon Allah na haɗu da Siskadi sun zo siyayya, ita da wani handsome guy. A raina na ce kar dai saurayinta ne, don yanayin yanda na ga yana bata kulawa, ko motsi ta yi a kan idonsa sai kuma suka sake burge ni. Naziya, wannan shine Ammar, shi zan aura insha Allah. Ta wani limshe ido ta kalle shi, shi ko wawan sai murmushi yake. Ta ce wannan fa ko dai shine angon namu? Tuni yaya ɗaura fuska. Na kalli yaya na ga ya sha magani. No, yayana ne fa. Ta ɗan sosa kai irin ta ji kunyar nan. Ta gaida yaya, na gaya ma yaya ita ce wacce ta min mutunci. Suka gaisa da yaya, ya ɗan saki rai. Muka ɗan keɓe da ita. Ke mutuniyar, ai na ɗauka wannan kamun da kika yi ne. Kina tare da Ammar ɗinki kina kallon wani? Ta yi dariya. Ai ke ba a tsayawa guri ɗaya ne. Har na fara jealous da na ga saurayinki zai fi my Ammar. Me ta gani kuma ta ce kai, Ammar ɗina fa ƙarshe ne. Ammar ɗina fa ƙarshe ne. A raina na ce wannan yarinya da saurin sabo take. Muka ɗan yi taɗi, muka sha ice cream tare da. Daga baya muka yi sallama muka wuce, muka dawo gida cike da farin ciki. Kwanaki sun shuɗe, watanni sun haura, shekaru sun ja gaba. Ni da Siskadi mun zama ɗaya, mun zama ƙawayen juna fiye da tunanin mutum, don kuwa kominta ya yi kama da na Fatima. Mun zama abin da muka zama a school, amma na fi ta wayo. Duk wani neman magana ni nake tura ta tana yi, amma ita ba ta ganewa kuma bata gane ba. Idan aka zo kuwa sai na fuske a mata bulalarta. Ko da ta ce ni na tura ta, ba wanda yake yarda, saboda kowa yana min kallon waliyyiya, dan ba mai ganin ko da murmushi na bayan ita. Duk wannan shaƙuwar tamu da Nihal kusan shekara 2, amma tun da nake sau ɗaya na taɓa zuwa gidansu, sabida yaya baya bari, hatta ƙawaye baya bari ina yi barkatai, bare zancen samari. Nihal ta roƙi yaya da kanta akan ya bar ni in je gidansu. Haka kuwa aka yi. Yaya ya bar ni, amma ba zai kai ni ba, sai dai in shiga motar kasuwa saboda yana da aiki sosai a ofis.
Ban damu ba 'cause ina son fita. Na shirya tsaf, na musu tsaraba, na nemi motar da za ta kai ni unguwarsu. Sai da na fito na fuskanci garin akwai hadari sosai. Na sami mota na shiga sai unguwar su Nihal, ƙofar Rini. Unguwar su Sis Kadi ƙofar Rini. Ina isowa unguwar hadari ya fara tasowa tare da iska. Duk wanda ya san hadarin Sokoto to ya san yadda yake da iska mai haɗe da ƙasa a ciki. Idona suka cika da ƙasa har bana ganin gabana sosai. Unguwar ba kowa, ta yi shiru, sai ƙarar itace da suke kaɗawa kake ji. Kowa ya shige gidansa. Iska ake yi sam bana ganin gabana. Sai samun kaina na yi cikin ƙaton ramin kwata tsundum. Subhanallah. Na fara swimming a kwata mai uban wari, ga kaina da ya bugu. Haba, ga ruwan sama an fara yi kuma da ƙarfi. Na tabbatar da idan ruwan nan suka fi haka ƙarfi wucewa za su yi da ni. Na tabbatar da kuma mutuwa ta zo. Da ƙyar Allah ya taimake ni na fito daga ramin nan. Ruwa kamar da bakin ƙwarya. Na fito amma na baro jakata cikin kwatan. Kuma gashi ta ce idan na iso in kira ta. Dan ban gane kwatancen da ta yi mini ba. Gashi wayar na cikin jaka, jaka kuma na cikin kwata. Sai ƙaƙa. Ga ciwon kai, buguwar da na yi. Na san ba taxin da za ta ɗauke ni haka dame-dame da kwata in ɓata mishi mota. Na san ko na sami mota ba ni da ƙwandala. Haka na ja jiki na raɓe jikin gate ɗin wani gida. Ina tsaye sai ga wata mota ta zo, music ne yake tashi sosai. Sai da suka iso kusa da ni suka tsaya suka kwashe da dariya. Na ɗago na kalle su, ban ce komai ba, ban ce komai ba, ba bakin musu tsiya ba. Suka yi horn aka buɗe musu suka shiga gidan. A raina na ce dole in bar nan gurin don yaran gidan nan da alama ba su da kirki, da gani 'yan iska ne. Na duba gabas na duba yamma, ba mafaka sai nan. Sai kawai na haƙura har a ƙara ruwan. Kunyar duniya ta ishe ni. Jikina duk kwata, ga ciwon kai ya tsananta, har kasa tsayuwa na yi na tsuguna. Ruwa ya ƙi tsagaitawa. Sai na yanke shawarar bari in daure in ɗan shiga ruwan nan, idan kwatar jikina ta wanke maybe zan iya samun abin hawa. Na miƙe kenan kawai sai jiri ya kwashe ni, na faɗi a gurin sumammiya. Kaina ya ƙara bugun gate ɗin gidan. Kika ji gwal! Mai gadi ya fito ya ganni a hakan, ya shiga ya kira matarsa. Aka taimaka masa ya shigo da ni daga ciki. Shi da matar shi suka taimaka har na farfaɗo na dawo hayyacina, amma bana gane komai kuma ban san inda nake ba. Matar ta cire min kayan kwata, ta ɗauraye min jikina, ta saka min wasu tsummokaranta, ta bani ɗan paracetamol da Panadol na kora. Bayan paracetamol da Panadol da ta bani, kamar awa 2 na fara farfaɗowa, na gane inda nake. Suka tambaye ni sunana da komai, na musu bayani. Muna cikin magana na jiyo muryar Sis da wani namiji a waje. "Uncle, wallahi tun kamin a fara ruwa ta ce min ta fito daga gida, kuma bata san nan gidan ba. Na kira wayanta ya fi sau 1000 baya shiga. Ka taimake ni don Allah uncle." Kin san Allah wallahi ba inda zani, gwanda ma ki haƙura. Gwanda ma ki haƙura ki kama kanki. Ke idan ma kika ƙara min maganar wata a nan sai na ɓaɓɓalla ki. Tabbas muryar Nihal ce kuma ni take nema. Na ce ma matar mai gadi, gurin waccan yarinyar na zo. Tana jin haka ta yi wuf ta tashi ta ƙwala mata kira. "Sis Kadi, Sis Kadi," ko ta waigo ta wuce abinta. "Sista Kadi, Sista Kadi, ga Naziya, ki zo nan." Ba shiri ta waigo. Ba shiri, "Ina take Rabi?" "Ga ta can ɗakina." "Me take a ɗakin ki kuma?"
Da gudu ta ƙarasa, tana ganina ta rungume ni duk da warin kwatar da bai saki gashina ba. Amma haka ta rungume ni tana ta kuka. Kin bani wahala Naziya. Ta janyo hannuna muka shiga daga cikin gidansu. Da ƙyar nake tafiya ga sanyin da nake ji. Mun shiga gidan kenan ba mu kai falo ba na ji murya daga baya. Ke, ina kika samu wannan almajirar? Siskadi dai kam ko waigowa bata yi ba bare ta bashi amsa. Ya ci gaba da magana. Ke, ba da ke nake magana ba, wallahi idan na zo gurin nan sai na ɓaɓɓalla ki. Haba uncle, ba girman ka ba ne wannan abin da kake yi ba daidai ba ne. Da talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su. Kuma ai wannan Naziya ɗina ce fa. Ke ce Nazin? Ke ce ai. Nazin dama almajira ce, amma kuma akwai diri. Da yake duk kayan sun manne min a jiki, shape ɗina ya fito. Na juyo na kalle shi, fitsarar ta motsa. Na kalle shi daga sama har ƙasa, na zubar da miyau. Na haɗa da tsaki. Siskadi ta kalle ni. Haba Naziya, ƙanin abbanmu ne fa. Na fuske ko ƙanin abbanku ne, ai bai san darajar mutane ba. Ko ma me, ai uncle ɗina ne. Kafin na rufe baki tuni na ji saukar mari a fuskarta. Kamin in ga waye, ni ma ya kwashe ni da nawa marin guda biyu lafiyayyu. To masu sauraro, yau ma a wannan labari ya dakata. Domin jin ƙarashin wannan labari da ma wasunsu, sai ku yi subscribing One Arewa YouTube channel.